Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a labaran duniya kamar haka. Labari da dumi sa, yadda Shekau ya sheka lashira tare da wasu kwamandojin ISWAP. An gano cewa mayaƙan ISWAP sun mamaye dajin Sambisa inda suka fi ƙarfin dakarun Shekau tun a ranar Laraba. Shugabannin ISWAP sun buƙaci Shekau da ya miƙa wuya, sannan dakarunsa su yi mubaya a gare su, sai dai Shekau ya nuna tamkar ya amince, sannan ya tashi bom ɗin da ke jikinsa yayin da suke ganawa sa'o'i da kwamandojin ISWAP. Abubakar Shekau, shugaban ƙungiyar Boko Haram, ya sheka hallashira a yayin wata arangama da mayaƙan ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP kamar yadda rahotannin suka bayyana. A yayin bayyana wani bayanin sirri, Daily Trust ta rawaito yadda shugaban ƙungiyar mayagun ta Boko Haram ya rasa rayuwarsa bayan musayar wuta da mayaƙan ISWAP. A wani rahoton yadda lamarin ya faru, Hum Angel ta rawaito cewa kwamandojin ISWAP sun rasa rayuwarsa tare da Shekau. Haka zalika jarida ta ce ranar Laraba ne mayaƙan ISWAP suka kutsa kai dajin Sambisa da motocin yaƙi, yankin da marigayi Shekau ya mamaye, kuma suka tirsasa Shekau da ya miƙa kansa bayan sun fi ƙarfin dakarunsa. An gano cewa sun buƙaci Shekau da ya mubaya, amma ya ci gare ya kashe kansa da ya hakan, lamarin da ya faru. Bayan fin ƙarfin dakarunsa, Shekau ya miƙa wuya, sun shiga ganawa da mayaƙan ISWAP na sa'o'i masu yawa. A nan ne suka buƙaci da ya miƙa wuya, sannan ya kira mayakansa da su yi mubaya ga hukumar ISWAP. Sun yi tsammanin ya aminta da hakan. Majiyoyi daga cikin 'yan ta'adda ta ce dama Shekau na sanye da rigar bom, wacce a take ya tashi kowa da ke wurin. A halin yanzu ba a gano yawan shugabannin ISWAP ɗin da wannan al'amari ya ritsa da su ba, Hum Angel ce ta rawaito. A wani labarin na daban, ministan tsaro Bashir Magashi ya ce nan babu daɗewa za a shawo kan matsalar rashin tsaro kuma Najeriya za ta samu zaman lafiya. Ministan, wanda ya samu wakilcin Lucky Irabor, shugaban ma'aikatan tsaro, ya sanar da hakan ne a wani taron kashi na 57 da aka yi na NAP Makurdi a babban birnin jihar Benue. Ana samun jerin hare-hare a faɗin ƙasar nan wanda ke kawo mutuwar jami'ai, garkuwa da mutane da kuma ƙona gine-ginen gwamnati, Zakebul ce ta rawaito. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima.